Masoyan Zainab mai agogo kuna ina. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kishin Mata, wallafar Hafsat Hafnan. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Hajjo takan jika magani a ruwa irin namu na gargajiya, sannan ta bawa amarya ta sha. Wai yin hakan kariya ne a gare ta da kuma tsare ta daga mugun nufin wani. Haka ma idan 'ya'ya mata ne za su fita a gidan, wato za su je aure, su ma ɗin takan ba su ruwan ƙwarya kamar yadda ake kiransa, su sha don kariya a gare su. Babu wata wacce ta shigo ko ta fita daga gidan da za a ce ta tsallake wannan al'adar. To a nan ne muka tsaya, kuma yanzu za mu ci gaba. A can ɓangaren masu ɗauko amarya kuwa, Jamila ba tare da ta tsaya neman shawara a wajen manya ba ta kamo hannun Azima. Kai tsaye suka danna kai cikin gidan ɗauke da sallama a bakunansu. Gaban Azima sai faɗuwa yake yi sosai, ita ko uwar gayyar ko a jikinta. Idanuwansu ne ya sauka kan 'yan mata kusan 10 zaune a ƙarƙashin wani kanofi. Fuskar su duka murtuke, babu ko ɗigon fara'a. Suna ganin shigowarsu duk suka miƙe tsaye. Kowace ta kama kwankwaso ta hau girgije-girgije. Lura da hakan ya sa Jamila kallon Azima tare da sakin wani irin shi'umin murmushi ta ce, "A lallai zuri'ar tsoho akwai munafukai sosai a ciki." Wato ga dukan alamu ya nuna an kira an sanar musu da cewa ina cikin waɗanda za su zo ɗaukar amarya ne, kuma na san Ramla ce tunda tana da kyakkyawar alaƙa da ƙanwar amaryar Nabila. Cike da rawar murya Azima ta ce, "Jamila, gaskiya ni fa bana ƙaunar rigima a rayuwata, kawai mu koma waje mu bar su gwaggo su shigo." Wani wawan kallo ta warga mata wanda ya kusan tarwatsa hanjin cikinta ta ce, "Me kika yi hakan ne? Sai ka ce ba mace ba." Azima, tsoro ba naki ba ne tunda har kina tare da matar ɗan sanda. Don haka ki kwantar da hankalinki, ni babu rigimar da zan yi da su. Amma one word is enough. Ta faɗi da jajayen idanuwanta cike da tabbatarwa. Nabila, wai wace ce uwar gidan tasa a ciki ne? Wata mai suna Fa'iza ce take tambayar kanwar amaryar. Taɓe baki Nabila ta yi sanan ta ce, ita ce katuwar cikin abu kamar buhun shinkafa. Dariya suka saki duka, kuma iskanci ne kawai irin nata. Idan ba haka ba, Jamila ai ba katuwa ba ce. Kishi ne kawai suke taya 'yar uwarsa Hafsa. Wata mai suna Rukayya ta ce, "Da wannan dariyar banzan da kuka tsaya kuna yi, me yasa ba za mu yi saurin taron su tun kafin su karaso inda muke mu ci mutuncin su, tunda ita ta kawo kanta da kanta?" Wata abla ta karashe maganar da faɗin, "Tunda ita ce ta kawo kanta ba." Ai ga baki ɗayan su su wajen 10 suka nufo su, ita Nabilar ce dai a ƙarshe. Don mugun shakar Jamilan take yi, a gabansu suka tsaya cak, cike da tsoro Azima ta ce, "Haba bayan Allah, menene haka kuma, menene ya faru?" Hakika tsoron Azima ba ƙaramin haushi yake ba wa Jamila ba, ta aika mata wani irin harara ta ce, "Azima, wallahi kar ki bani haushi, kina ganin mutane sun ci mara zuwa wasan dandali, irin dai wacce ake yi a ƙauye shine zaki wani tsaya tambaya, hanya ce dai suke nema a ba su, shi yasa suka tsaya mana kerere aka. Amma abin ya bani mamaki, wai a ce ana irin wannan wasar a cikin gari kamar Abuja, ko da yake na manta duk inda aka ji ai akwai ƙauyawa." Jan hannun Azimar ta yi suka ja gefe, tana mai watsa musu wani irin mugun kallon da ya faɗar musu da gaba dukkaninsu, sanin ta ce, "Ga hanya nan ku tafi, a gaida samarin dandali." Sai suka ji duk kunya ta kama su, dan kan gaskiya ta faɗa, duk wanda ya kalle su tabbas kai tsaye zai yi tunanin dandali za su je. Kukan kura Rukayya ta yi tare da shaƙo wuyar Jamila ta ɗora mata ashar ta ce, "Mu za ki ci wa mutunci haka? To kuwa na rantse da Allah sai mun ci ubanki da uwarki a nan wurin tunda kika kawo kanki da kanki." Ana cikin haka ne sai ga su Gwaggo Karime sun danno kai cikin gidan. Ganin rikici na neman barkewa tsakanin dangin amarya da kuma su Jamila yasa suka nufi wajen da sauri suna faɗin, "Kai, me haka? Ku bari mana, ke sakarta mana," a cewar Gwaggo Fatuma. A daidai lokacin ne kuma manyan 'yan dangin amarya su ma suka nufo wajen don hayaniyar da suke ta jiyowa. Babu wanda ya kula da marin da Jamilan ta yankawa Rukayya saboda sauran 'yan uwanta da suka rufe ta. Sai je kake tas ta tas aka rasa wanda aka mara. Jamila ta fashe da wani irin kuka tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, baiwar Allah, me na yi miki haka ne kika mare ni?" Cike da mamaki ake kallanta, hatta wacce aka maran domin kasa magana ta yi balle ta ce za ta rama. Sauran suka haɗa baki suka ce, "Munafuka, ta mare ki ko dai kika mare ta?" Jamila dai bata tanka su ba, sai kuka take mai taɓa rai. Manyan na zuwa suka nemi jin ba'asi. A nan ne ake musu bayanin cewa Ai uwar gidan Gidaɗo ne ita Jamilar. Sosai suka yi mamakin yadda aka zo ɗaukar amarya da kishiyarta, amma ba su ce komai ba, illa faɗa suka shiga yi wa 'ya'yan nasu akan dan me yasa za su tare su da faɗa. Rukayya sai cewa take yi ta mare ta fa, amma babu wanda ya kula ta, sai cewa aka yi ma ƙarya take yi, ita ce ta mari Jamilar. Suna ji kuma suna gani aka yi ciki da sa azimar. Jamila sai gwalo take aika musu da shi a ɓoye. Gidaɗo ne ya je can bayan gida yana waya da su Sagir, don shi mamaki yake yi yadda suka ce masa wai Jamila ta san gidan su Hafsa bayan bai taba kai ta wajen ba balle kwatance. Lallai mata kenan, ya san tabbas bincike ta yakan Hafsa. Shi dai addu'arsa a yanzu Allah ya sa kar ta bashi kunya. Bayan ya kare wayar da Sagir har zai koma can cikin gida, sai ya ji kamar ana magana ƙasa ƙasa a wani lungu. A hankali ya ja jiki ya lafiya jikin bango tare da kasa kunne yana sauraro. Muryar Kasim dan baba Manniru ne ya daki dodon kunnuwansa inda yake faɗin, "Don Allah ki yarda da kalaman da suke fitowa daga bakina. Soyayyar ki ce ke ɓoye a cikin zuciyata, wadda ta zamo sirri tsakanin zuciyata da ƙirjina. Hakika na yi tattalin wannan sirri da cewa babu wanda zan faɗa wa shi sai ke kaɗai da kika fi cancanta a zuciyar 'yan mata. Tabbas na zaga zuri'ar nan, ga 'yan mata nan da yawa a cikinta, amma ko kaɗan ban ga wacce ta mun ba kamar ki Mubina, kuma na zaɓi fallasa sirrin zuciyata ne a duk ran da Allah ya kawo ki garin Abuja. Sai gashi ya faɗa a bikin Hamma Gidaɗo. Please 'yan mata, ki ce wani abu mana, don Allah ki amince mu zama mutane na farko da za su yi auren dangi a cikin zuri'ar nan, kin ji? Don Allah na haɗa ki da girman Allah Mubina, wallahi ina son ki kuma ina ƙaunar ki." Jikinta ne ya ɗauki rawa sosai, zufa ya shiga tsatsafo mata ko ta ina, don sosai kalamansa suke neman ruɗa ta. Da rawar murya ta ce, "Hamma Kasim, don girman Allah karka ce da ni haka, yabba zai mun faɗa sosai don ya hana ni tsayawa da samari sai na gama aji 6 wai, kuma zan so ka cire soyayya ta a ranka tun kafin wani ya jima, don ka san ba a taɓa auren dangi ba a zuri'ar mu. To baka ganin watakila a samu matsala idan zancen nan yayi kuskuren fita har aka ji? Don Allah Hammaka, Mubina, ki gane mana, wallahi Kasim ya kamu da mugun sanki, kuma gaskiya wallahi ba zan iya haƙura da ke ba. Insha Allahu akan mu za a fara auren dangi a cikin zuri'ar nan. Kawai yanzu so nake yi ki tabbatar min da amincewarki, kar ki ji tsoro, ni da kaina zan je na samu tsoho da maganar, kin ji?" Ajiyar zuciya ta sauke, dan idan ta ce ita ma din bai kwanta mata a rai ba to fatawa Allah ta ƙarya. Ta ce, "To shikenan naji, amma ni dai mu yi abin mu a sirrance tukunna, zuwa nan gaba idan na ƙare makaranta sai ka fito da maganar, amma yanzu gaskiya ban goyi bayan hakan ba." Murmushi ya saki yana ƙura mata ido cike da zallar sha'awar ta yace, "To gimbiya ta, yadda kika ce ai hakan za a yi. Ni dai amincewar ki dama kawai nake da buƙata, tunda kuma kin amince ai komai mai sauƙi ne. Yanzu dai ba ni lambobin wayarki wanda za mu dinga communicating ta hanyar sa idan kin koma." Wani kasaitaccen murmushi Baɗo ta saki mai kayatarwa sannan ta ce, "Ayyabba ya hana ni riƙe waya wai sai na gama school tukunna. Ka ji fa shekaru na 17, amma sai cewa yake wai har yanzu ban mallaki hankalin kaina ba, sai na kai 18 tukunna." Ta ƙarshe maganar tare da cuno baki gaba. Shi ko sake bin zubin halittar ta yayi da kallon komai ya ji, sai ka ce ba yar 17 ba. Girgiza kai yayi ya ce, "Gaskiya kam yabban mu bai kyauta mana ba. Ya za a yi a ce zan kaɗai ɗayar budurwa kamar ki a ce ba ta da waya? Yanzu menene abin yi?" Sai kawai suka ji an ce, "Abin yi shine ka fita daga harkar ta kafin watan soma cin ubanka ya matso kusa. Kana ji na ko?" A firgice dukkaninsu suka juyo, kallon su ya sauka kan Gidaɗo da ke tunkaro lungun. Fuskarsa a haɗe tamkar bai taɓa sanin dariya ba. Gaban Kasim ne kuma ya shiga dukan uku uku, babu shiri ya jingina da bango yana faɗin, "Hamma Gidaɗo." Ya ce, "Hammar ubanka, yarinya kankanuwa kamar baɗa ce zaka jawo lungu kana ƙoƙarin ɓata ta? Eh, tambayar ka nake yi fa," ya faɗa cikin tsananin fusata. Kasim ya ce, "Hamma, wallahi ba taɓa ta nake sanyi ba, kawai ce mata nayi ina son ta da aure." Takaici ne duk ya biya cika Gidaɗo ya ce, "Santa me yarinya karama kamar da ta sani a game da so? Inda gaske kake ma, to me yasa baka gaya mata a filin duniya ba, sai ka jawo ta lungu, wato salon ka yaudare ta da soyayyar ka ta ƙarya, ka ɓata mata rayuwa ko? Ai duk ina laɓe ina jin ku, kuma na rantse da Allah idan ka sake bari na ganka da ita a keɓantaccen wuri, ka ji na ce Allah, sai ka yi kwanan sel bayan na gama farfasa maka jiki da rodi. Gida ɗaya shiga karkaɗa yatsun hannunsa biyu yana faɗi cike da zafi. "Oya, tun daga wajen nan tsugunna ka so matsillan kwaɗo, don idan ka bari na matso kusa abin ba zai maka kyau ba. Maza maza." Ya ida maganarsa tare da zaro belt ɗin wandonsa yana huci tamkar namijin zaki.
Da sauri Kasim ya tsugunna tare da kama kunnuwa biyu ya shiga yin tsallen kwaɗon, kuma ta gabansa zai bi, hakan ya sa duk ya ƙara tsorata. Ita ko Baɗo da baya-baya ta soma ja tana zubar da hawaye tare da shashsheka, zuciyar ta fal tsoro. Kallon ta gida ɗaya ya ce, "Idan kika sake na sake jin shashshekar ki, Allah sai na matso na yi miki duka black and blue. Oya, maza ki kama bakinki." Da sauri ta sa hannu ta kama leɓunanta, amma hawayen bai bar zubowa ba. Gida da ba sauƙi, ai sai da ya shauɗa masa belt ɗin sau biyu yana faɗin, "Ɗan iskan yaro kawai mai ɓata yara." Shi kuwa Kasim a guje cikin gida. Kuka ne ya kubuce wa Baɗo ganin yana kusanto inda take. Ta manne da bango sosai tana faɗin, "Hamma Gidaɗo, wallahi shine ya jawo ni zuwa nan, ba a san raina bane. Don Allah ka yi haƙuri, kar ka dake ni, wallahi ba ni ma da lafiya." Yanka mata wani wawan mari yayi yana huci ya ce, "Shagiya yar iska, ashe abin da kike yi kenan a can Kano ba mu sani ba, ana yabanki, ashe ke ɗin tantiriya ce, Musa a fuska, Fir'auna a zuci. Kaca ne ya sa miki a kafafu ya jawo ki nan ɗin da kike cewa ba a san ranki ba ne? Me yasa baki haɗa su da siyin Hajjo ko kuma umman ki ba lokacin da ya matsa ki zo? Da yake ke ma irinsa ce, shi yasa kika biyo shi lungu kuke sheƙe ayarku da sunan soyayyar ƙarya ko?" Wani sabon kukan ne ya kubuce mata jin irin mummunan zaton da yake yi a kanta. Girgiza kai ta shiga yi a yayin da sabbin hawaye ke ziraro mata. Cikin karyewar murya ta ce, "Suleiman, ka yarda da ni, wallahi Maryam da Shagari ba su haifi iska ba. Tsautsayi ce kurum ta kawo ni lungun nan, amma ba wai da nufin iskanci ba ne kamar yadda kake zato." Tana gama faɗin hakan ta bi ta gabansa ta wuce, zuciyarta na tukuki. Shi kuwa jikinsa ne yayi sanyi da kalamanta, amma sai ya waske tare da doka mata tsawa ya ce, "Ni sa'an wasan ki ne da har zaki ambace ni da ainihin suna na kai tsaye babu girmamawa? Kai, uban wane ne ya ce ma ki kira ni da wannan sunan bayan ba kowa ne yake da hurumin ya ambaci wannan sunan ba, har sai idan wannan ɗin ya taka wani matsayi ne a wajena?" Murmushi kawai ta yi tana share hawaye, ta juyo ta ce, "Kowa ma yana da wannan hurumin ambatar ka da ita sai in har bata kama ba. To ba gashi yanzu da ta kama ba na ambata ba tare da sanin nayi ba." Tana gama faɗar hakan ta wuce abinta ta bar shi a tsaye nan da tsananin mamakinta. Wai shine a yau yarinya karama kamar Baɗo ta tsaya tana tanka masa magana bayan kowa shakkarsa yake yi a cikin zuri'ar nan. Ko Kasim ɗin ma ba a san sa bane, ya girme shi nesa ba kusa ba. Kasim bai fi shekara 25 ba ko 26, balle ita mai shekara 17. Kwafa yayi ya ce, "Gaskiya ya kamata na gyara wa yarinyar nan zama, don naga tana neman raina ne kafin ta zo nan gaba ta bani kunya a cikin jama'a." Wani abin mamaki sai gashi manyan dangin amarya har da iyayenta sun karɓi Jamila da hannu biyu. Aka haɗa su da amaryar aka yi musu nasiha mai ratsa bargon jiki. Daga ƙarshe aka fito tafiya da amarya bayan amarya ta sha kukan rabuwa da iyayenta da kuma yan uwanta. Jamila riƙe da hannunta tana ta lallashinta. Su Nabila suka ce su fa basu yadda Hafsa ta shiga motar Jamila ba dan basu yadda da ita ba. Wasu ma suka ce gaskiya ne, su ma basu yadda ba. Kalilan ne suka ce su kuwa sun aminta da Jamilar. Murmushi Jamila ta yi ta ce, "To ai sai wasu su biyo mu a cikin ku idan har ba ku yadda da ni ba. Allah na tuba, idan har na so yi mata wani abun ne ai da tuni na yi mata, ba sai ta kai ga aure min miji ba. Amma da yake my heart is pure kuma ina son wannan auren da mijina ya karo, shi yasa na zo karɓar amaryata da kaina, wanda hakan yana cikin taya shi murna ne." "Ƙarya kike munafuka, akwai wata kullalliyar da kika shirya mata ne a ranki kuma baki isa ba. Allah ba zai taba sa ki ci wannan nasarar ba. Ki ce da bokan naki, in je ni Hindatuwa gwaggwan amarya, ƙarya kike yi, ba ku isa ba." Murmushi kawai Jamila ta saki, zuciyarta na azalzala, amma da ki ita din mace ce yar bariki sai bata nuna cewar maganar ta yi mata zafi ba. Majority sun ki yadda ta shiga motarta, hakan ya jawo cece kuce, ga kuma dare na lulawa. Hafsa amarya dai ta ga ana bata mata lokaci, ta dubi Jamila da ke kusa da ita ta ce, "Yayata, ina motar taki ne? Mu je na shiga kawai." Wasu cikin mamaki suka ce, "Hafsa, me kika ce? Kin amince zaki shiga motar kishiyarki?" Wata ta kara da cewa, "Ke wace irin mutum ce da ba kya tsoron ta yi miki wani mugunta ko kuma ma ta kashe ki?" "Babu ruwan kowa da ni, idan ma ta kashe ni aya bakin aurenta." Cike da mamaki ake kallonta. Ita kam Jamila sai da gabanta ya faɗi da jin wannan furucin, amma sai ta dake ta kamo hannunta suka je wajen motar. Babu wanda ya yi yunƙurin hanawa, amma aka ce Nabila da wata kanwar mahaifiyarta su bi bayanta. Cikin ikon Allah kuwa Abin da ba a zata ba kuma ba a yi tsammani ba, sai gashi an isowa da Gida da amaryarsa lafiya kalau. Yana ɗakin Hajjo ya soma jin buɗa na karaɗe gidan, an kai ta wajen tsoho ya sanya mata albarka tare da nasihu, duk da cewa an musu daga Jamilar har ita Hafsan. Iyaye maza ma sun tofa albarkacin bakin su. Sannan daga ƙarshe aka nufi ɓangaren Hajjo da ita don ta sa mata tata albarkar kuma ta bata ruwan ƙwarya. Hannunta makale a cikin na kishiyarta Jamila. A barandar sashin Hajjo suka iske ita Hajjan zaune tana jiran isowarsu. Hannunta duka biyu riƙe da wani babban ƙwarya wanda ruwan maganin ya yi rabinsa. Zaune a gefenta kuma Yamma ce, a ɗaya gefen kuma Hajiya Ƙarama, wato matar Baba Husaini. Sai kuma sauran kishiyoyin da ke tsaye a can gefe. Da guda aka ƙaraso da Hafsa wajen, hannunta sakale cikin na Jamila. Ramla ta taimaka wa Jamila suka durƙusar da Hafsan a gaban Hajjo, wacce sai faman shashshekar kuka take yi irin dai na amare. Hajjo ta miƙa wa Yamma ƙwaryar tana faɗin, "Umma Hani, riƙa min mana." Yamma ta sa hannu ta karɓa, idanuwan ta ƙyama kan Hafsa surukar tata. Hajjo ta miƙe tsaye ɗauke da murmushi akan fuskarta, ta aza hannunta akan Hafsa ta ce, "'Yata, muna miki barka da shigowa cikin zuri'ar mu mai albarka, wato zuri'ar tsoho Sulaimanu. Hafsatu, Allah ya sa kin shigo a sa'a da kuma kafar dama. Allah kuma ya baki ikon bin mijinki sau da kafa da kuma kyautatawa danginsa, sannan kuma ya wanzar da zaman lafiya tsakaninki da abokiyar zamanki. Allah kuma ya azarta ku da zuri'a ɗaya ba." Sai juro mata amin ake ta yi, ita kanta amaryar tana ta amsawa ne a hankali. Hajjo ta ci gaba da cewa, "A ƙarshe kuma ina roƙonki wata alfarma da ki bani dama na gudanar da wasu al'adunmu da muke yi wa dukkan wacce ta shigo cikinmu da kuma wacce muka bayar a waje, wato namu 'ya'ya matan kenan. Wankan ruwan ƙwarya da kuma shanta. Domin kariya ne a gare ki a cikin rayuwar aurenki, wannan shine al'adar. Shin Hafsatu da mutanenta kun ba mu wannan damar? Don haka shine zai sa mu yi maraba da ita a cikin zuri'armu." Kai tsaye mutanenta suka ce sun amince. Hajjo ta duba amarya da kanta ke duke a ƙasa ta ce, "Amarya, ina so na ji ta bakinki. Shin kin amince a yi miki wannan al'adar tamu?" Murya na rawa ta ce, "Na amince." Habawa sai ko'ina aka ɗauki guda. Ita kuwa Baɗo sauri take yi sosai don ta zo a gudanar da wannan al'ada ta zuri'arsa a gabanta ta gani, saboda ba a taɓa yi tana nan ba. Duk bukukuwan da aka yi ta yi da wayanta ɗin nan ba ta samun damar zuwa, don a lokacin sai kaga tana cikin jarabawa ne. Wannan shine karan farko da za a yi shi a gabanta, wanda ta daɗe tana ɗokin zuwan wannan rana. Kaya kala uku ne suka wanke wa Hajjo ita da su Hanifa ƙannen Kasim, to shine aka kwashe kayan a igiya aka bata ta kai ɗakin Hajjan. Wannan dalili ne fa yasa take sauri ta kai kayan ɗakin sannan ta komo waje ta sha kallo. Sai je ta yi ta bugi mutum a ƙofar shiga ɗakin Hajjo. Ninkakkun kayan kanta suka faɗo tare da watsewa a ƙasa. Ta ɗaga kai tana duban wanda ya buge tan. Idonta ne ya sauka akan Gidaɗo wanda ke watsa mata wani wawan kallo. Gabanta ne ya yi wani irin bugawa da sauri ta juya za ta koma. Ganin hakan yasa ya yi hanzarin sa hannu ya damƙo kafaɗarta cike da mugunta tare da cewa ta waiwayo gare shi. Lafiyayyen rankwashi mai kyau ya zuba mata cike da tsanarta ya ce, "Shegiya, kin buge mutum kuma kin juya zaki koma ba tare da kin bashi haƙuri ba, da yake ni kin raina ni, amma ai na tabbata da a ce wancan abokin iskancin naki ne kika bige da har rungumarsa zaki kina bashi haƙuri. Come on, zaki saka kafafuwarki a ƙasa ki bani haƙuri ko kuwa sai na fasa bakinki tukunna?" Ko ka ta sanya masa mai ɗaga hankali ta ce, "Ka yi haƙuri, ni wallahi ban san da mutum a bakin ƙofar bane. Yar iska kawai, ina zaki sani kuwa bayan idanuwanki sun rufe da iskanci. Dalla malama, ba na hanya na fita kafin na zaune miki a ruwan ciki. Duba abu kamar buhun siminti." Yayi da maganar sa kufule a zuciya ta ce, "Ni dai wallahi Hamma na gaya maka ka bar kirana da yar iska domin ba ita bace." Kallon ta yi a kaikaice ya ce, "Wato ne ma dan iskan ko?" Ya furta yana ƙoƙarin kwanto belt. Da sauri ta ja da baya ta ce, "A'a, wallahi ba kai ba ne, ni ce." Ta faɗa tana hawaye. Murmushin mugunta yayi sannan ya ce, "Good girl, kuma daga yau sunan ki yar iska. Ko ki bari na dinga kiran ki da hakan ko kuma in je in faɗa musu cewa na ganku kuna sheƙe aya a lungu ta bayan sashin Baba Haruna. To wanne ne a ciki kika zaɓa?" Rinsa ido ta yi tana jin zuciyarta na azalzala da muguwar tsanarsa. Shiru ta yi masa ta ki bashi amsa. Hakan ya sa murmushin mugunta ya sabuce masa ya ce, "Okay, fine. Na gane cewa kin yarda da na farkon kenan ko? To yar iska, ba na hanya na wuce, kin ji?"
Da sauri ta karasa inda ake. Ƙwaryar Hajjo ta karɓa tare da yin bismillah, sannan ta kwarara wa Hafsa tun daga kai har ƙasanta. Ko'ina ya ɗauki guda, ita kuwa fashewa ta yi da kuka. Dan dole ka ji wani irin imani da tausayin kanka ya ratsa zuciyarka a sa'ilin da ake maka wannan wanka. Hajjo ta rage kaɗan ta miƙa mata ta ce, "Karɓi ki shanye wannan." Hannunta na rawa ta karɓa, ta kafa baki ta shanye shi ta tas, ta sha kamar yadda suke yi a al'adance. Sannan ta mayar mata da ƙwaryar. Hajjo ta karɓa ta ɗaga empty ƙwaryar sama, sannan ta kifar da shi. Ji kake tararas ya fashe, sai aka shiga rangada guda akan nada. Fashewar wannan ƙwarya ba ƙaramar firgitar da Baɗo ta yi ba, dan a tsorace ta shige jikin Gidaɗo tare da fasa ihu, jikinta na rawa. A daidai lokacin kuma Hanifa ta tunkaro ɗakin take faɗin, "Baɗo, kina ina ne ke mai son ganin al'adar wankan ruwan ƙwarya? Gashi dai an sake sha da ke." Maganar ta ce ta yanke a sa'ilin da kallonta ya sauka akan Baɗo rungume da shi, sannan kuma ga belt ɗin da ya so kwancewa a da ya dake ta da shi, amma bai ƙarasa kwancewar ba ya bar shi. Hakan ne ya taimaka wajen raya mummunar zato a cikin zuciyar Hanifa. Cikin rawar murya ta ce, "Hamma, ashe dama kai ɗan iska ne ban sani ba? Haba Baɗo, har da ke ma kina biye masa ya ɓata miki rayuwa a banza?" Da sauri ta juya za ta koma, hakan ya sa ya yi hanzarin tura Baɗo ta faɗi ƙasa, sannan ya finciko Hanifa, ya soke mata wani mari yana huci ya ce, "Ke, dan ubanki ni ne zaki kalla ki kira da ɗan iska dan baki da kunya? Abin da kika gani ba da gayya muka yi ba, don haka idan kika sake na ji wannan zancen a waje, to wallahi sai na sa ki kin yi zama a prison na tsawon shekaru 5." A tsorace ta dafe ƙirji ta ce, "Na shiga uku ni Hanifa, a prison dai." Dariya ne ya so kubce masa ganin tsoron da ke shimfiɗa akan fuskarta, ya ce, "Kwarai kuwa, kin ji daidai, prison na ce, sannan kuma bayan kin fito na yanke kanki, saboda haka idan kina son ganin kanki a raye ki kiyaye bakinki." Da sauri ta ce, "Insha Allahu babu wanda ma zai ji, zan kiyaye Hamma." Ta juya ta bar wajen da sauri-sauri har tana harɗe kafafu. Ya kalli Baɗo da ke durƙushe tana kuka, ya ji wani irin muguwar tsanarta ta sake samun matsuguni a cikin zuciyarsa. Cike da tsanarta ya ce, "An saba da iskanci, shi yasa aka rungume ni don a ja ra'ayina. To bari ki ji, ni ba irinsu ba ne. Sannan kuma ke baki da abin da zai iya jan hankali na zuwa gare ki. Babu abin da zaki nuna wa mataye na sai ma su nuna miki, daga Jamila ta har kuma Hafsa. So dan Allah kar ki sake hada jikinki da nawa ko da wasa. Idan ba haka ba sai kin yaba wa aya zaƙinta. Foolish girl kawai, yar iska." Yayi da maganar tasa tare da jan wani dogon tsaki. Komawa gaban dressing mirror ɗin Hajjo yayi, ya ɗauki turarenta mai kamshi ya faffeshe jikinsa da shi, sannan ya fita ya bar ta zaune tana faman kuka kamar ranta zai fita. Da ƙyar ta iya ɗagawa ta ninke kayan, sannan ta zuba mata a wardrobe. Ta fita waje, nan ta tarar har an gama komai, sai ma shirin kai Hafsa mota ake yi, don a yau din ne za a sada ta da ɗakinta. Kuma tsoho ya buƙaci da kar kowa ya bi ta, ya ce Gidaɗo ya kwashi matayen nasa su wuce abinsu. Don haka ‘yan uwanta suka yi sallama suka wuce gida bayan sun ga tafiyar su Gidaɗon. Amma kafin su wuce sai da ƙawayen amarya suka kasa kuma suka tsare, wai fa lallai sai an sallame su. Gidaɗo bai da lokacin su, don haka sai ya bar su Sagir wai su ji da su. Hafsa ce a baya yayin da Jamila ke zaune a gidan gaba. Kai tsaye a Sokorod ya nufa, inda a nan ne gidan nasu yake. Gida ne wanda ya amsa sunansa gida. Jamila ce dai ta sake riko hannun Hafsa suka shiga ciki. Sashe ɗaya ne amma mai girman gaske, wanda kowace tana da ɓangarenta, amma ƙofofin kowane ɓangare na ta cikin makeken falon gidan ne. Duk inda ka taka sai kafarka ta nutse. Ko ina tsaftace yake, ga wani daddaɗin kamshi da ya gauraye gurin. Wannan duk aikin Jamila ce, iyayen tsafta. Ta nan kuwa Gidaɗo yake tsananin alfahari da ita da kuma biyayyarta a gare shi. Kai tsaye ɓangaren ta Jamila ta kai ta, sannan ta komo nata don ta watsa ruwa. A gefen gado ya samu Hafsa zaune har ta kwaɓe mayafi ta ajiye. A zuciyarsa ya ce, "Allah sarki Jamila ta, a ranar da aka kawo min ita da ƙyar na iya yaye mayafinta, amma ita wannan ko jira na roƙa bata bari na yi ba. She allow me to see the face free of charge. A gaskiya Jamila ta tayi." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kar ku manta, muradin zuciya za a ba ta tashar Wahid Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet.